An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce ke gaban Chelsea a yunƙurin siyan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Andre Onana, kamar yadda jaridar Evening Standard ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta biya aƙalla euro miliyan 100 idan har tana son siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, Moises Caicedo, a wannan kasuwar siye da sayar da 'yan wasan ta bazara, in ji jaridar Athletic FC. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ci gaba da tattaunawa domin siyan haziƙin ɗan wasan ƙasar Brazil, Vitor Roque. An bayyana cewa ɗan wasan da aka haifa a shekarar 2005 shine fifiko ga sabon daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Deco, wanda ke kula da yarjejeniyar ɓangarorin 'yan wasan kulab ɗin. An bayyana cewa an amince da sharuɗan sirri kan yarjejeniyar dogon lokaci wadda za ta yi aiki har zuwa Yunin shekarar 2028. Hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletico Paranaense yanzu suna birnin Barcelona yayin da tattaunawa ke ci gaba da kyau, amma har yanzu akwai sauran aikin da za a kammala akan tsarin yarjejeniyar wadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta biya jimillar euro miliyan 40. An bayyana cewa ɗan wasa Vitor Roque yana jiran hukuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ta tabbatar da mafarkinsa na tsawon lokaci, wanda aka bayyana cewa ɗan wasan burinsa shine koma ƙungiyar ta Barcelona. An bayyana cewa duk da haka ƙungiyoyin ƙasar Ingila su ma sun nuna zawarcin ɗan wasan, amma Barcelona ce kan gaba saboda tuni ta cimma yarjejeniyar sirri da ɗan wasan. A nan kuma da alama ɗan wasa Mason Mount zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin ɗan wasa na kyauta bazara mai zuwa idan tattaunawar komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ruguje, in ji Nizar Kinsella. Sai dai koyaya an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba za ta so ɗan wasan ya tafi a matsayin ɗan wasa na kyauta ba tare da ta samu komai a kansa ba. Wanda hakan ke nuna cewa idan ɗan wasa Mount bai tsawaita kwantiraginsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a yanzu ba, ƙungiyar ta Chelsea ka iya karɓar kowane irin tayi ne domin ta siyar da ɗan wasan ta samu 'yan kwabbanta. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta sanar da wakilin ɗan wasan gabanta Rasmus Højlund a wannan makon cewa kuɗin da za ta siyar da ɗan wasan zai kai kusan euro miliyan 100, sama da euro miliyan 47 da aka yi tsammanin ƙungiyar za ta amince ta siyar da ɗan wasan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce kan gaba wajen neman ɗan wasan, kuma ana sa ran ci gaba da tattaunawa a nan gaba kaɗan. Amma an bayyana cewa Manchester United ba za ta biya kusan kuɗin wannan adadin da ƙungiyar ta nema ba wajen siyar da ɗan wasan, kamar yadda jaridar da Athletic FC ta bayyana. A wani furci da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Usman Dembele, ya tabbatar da tattaunawa kan sabon kwantiragi da hukumar ƙungiyar. Dembele da Barcelona suna son su tsawaita kwantiraginsu har zuwa Yunin shekarar 2027. Dembele ya ce, "Wakilina yana magana da hukumar ƙungiyar akan ƙulla sabon kwantiragi." Ya ƙara da cewa, "Na yi farin ciki sosai a nan, kuma ina son in ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona," in ji Usmanu Dembele. A nan kuma mai tsaron raga David Raya ya bayyana cewa, "Ina da burin samun ci gaba a matakina na aikin sana'ata ta ƙwallon ƙafa. Ina son in yi ƙoƙari na lashe kofuna kuma in yi takara a wasannin yankin Turai." Ya bayyana cewa ƙungiyarsa ta Brentford ya sani za ta bashi ya tafi, kamar yadda jaridar Times ta wallafa. Tuni dai golan na ƙungiyar ya cimma yarjejeniyar sharuɗan sirri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. An bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr na shirin ɗaukar ɗan wasan gaba Hakim Ziyech daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kamar yadda aka tabbatar a makon nan, ana ci gaba da tattaunawa, kamar yadda Foot Mercato ta bayyana. An buɗe ƙofa ga ɗan wasan gaban na ƙasar Morocco don tattaunawa da ƙungiyar Al Nassr ɗin ta ƙasar Saudi Arabia. Chelsea na sa ran za ta samu tayin 'yan wasanta daga ƙungiyoyin Saudi Arabia, musamman wanda suka haɗa da Hakimi Ziyech da ɗan wasa Pierre Emerick Aubameyang. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Sofyan Amrabat ya bar sansanin tawagar ƙasar Morocco kuma yanzu yana ƙasar Sifaniya domin yanke shawarar makomarsa a mako mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina yana da zaɓi tsakanin zaɓin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana.
An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na daga cikin ƙungiyoyin da suka tattauna da wakilin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, Robin Koch, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana. Shin za ka bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ka koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea? Ɗan wasa Federico Valverde ya bayyana cewa a ina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ina ƙoƙarin jin daɗin kowane lokaci kuma in bar abin tunawa a mafi kyawun kulab a duniya tare da lashe manyan kofuna ga magoya bayanmu, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana wa jaridar ESPN Argentina. Kamfanin ɗinkin rigunan 'yan wasa na ARM shine kamfanin da ke samar da kyawawan rigunan jasi waɗanda manyan 'yan wasa daga sassan Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare suke sanyawa a ƙungiyoyinsu. Har kuke gani a jikinsu suna ɗaukar idanuwanku. Rigunan kamfanin ARM ba su da wata maraba da na ƙasashen Turai. Idan ka sanya rigar da kamfanin ARM ya ɗinka, kai da kanka ba ma sai ka tambaya ba, za ka faɗa wa zuciyarka tabbas sun yi maka kyau. Ba kowace ƙungiya ce ke samun damar sanya rigar da kamfanin ARM ya ɗinka ba. Idan kuwa kaga ƙungiya da rigar kamfanin da ARM ya ɗinka, to ka tabbata duk ƙungiyar kowane ɗan wasa senior man ne. Kamfanin ɗinkin riguna na ARM yana ɗinka rigunan 'yan wasa tare da ɗinka rigunan bukukuwan kammala makarantu da taron taya juna murna, har ma da rigunan kamfanoni waɗanda za mu manna muku bajanku ko tambarinku a jikin kayanku. Mukan ɗinka rigunan zagayowar murnar ranar haihuwa. Idan kuna neman kamfanin ARM, za ku iya samun mu a shago mai lamba 59 Bulbula na Iya Street, Gwagwarwa Kwatas da ke Brigade, jihar Kano, Najeriya, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07061603444. Ga waɗanda ba sa jihar Kano kuwa, za ku same mu a lambar wayanmu, kuma da zarar mun kammala muku aikinku, mu aika muku da su a duk inda kuke a faɗin duniya cikin kwanciyar hankali. Kuna da damar kallon irin rigunan da muke ɗinkawa a jikin waɗansu manyan ƙungiyoyin gasar ajin ƙwararru ta ƙasa NPFL. Muna da sauƙi, muna da tsari, muna da girmama kwastomominmu. Mu cika muku alƙawari, ku farin ciki da mu ARM. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.